Tunawa da marigayya Hajiya Asiya Muhammad, Allah ya jikanta da rahama, wanda ke unguwar Bacirawa a layin Sarkin Fawa cikin birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 259. Makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen babu shurbin nabizi wa takhmiril ina'i. Haka ne? Da haka yau za mu tashi babin da ke biye masa, babul amri bi taghtiyatil ina'i wa ika'is siqa'i wa ighlaqil abwabi wa dhikri ismillahi alaiha wa itfa'is siraji wan nari 'inda an-nawmi wa kaffi sibyani wal mawashi ba'da al-maghrib. Mala ya ce babun, wannan babi kenan, al'amru bi taghtiyatil ina, umarnin da shari'a ta yi na cewa a rinka rufe kwanuka da dukkanin wani mazubi, wa ika istiqa, kuma a rinka ɗaure bakin gora ko jarka ta ruwa, wa iglaqil abwabi, kuma a rinka kulle ƙofofi na gida da ɗakuna, wa dhikri ismillahi alaiha, kuma in an zo za a rufe din ko za a ɗaure ko za a kulle, to a ce bismillah. Idan dare yayi zaka kife kwano a gidanka, ka ce bismillah. Zaka ɗaure bakin buta ko jarka, ka ce bismillah. Zaka rufe ƙofar gida ko zaka sakaye ƙofa, ka ce bismillah. Wannan yafi dukkanin wani abu da kake da shi, kila na gargajiya ko na camfe-camfe, irin abin da ake kira da maganin tsari. Ƙahon rago da ake zuwa a ɗaure a ƙofar gida, ko wani mai gadi da za ka samo buzu ɗan Agadas, duk wannan ya fi su. Domin wannan ya fito ne daga bakin da baya ƙarya, dahir ne, mai ba da tsaron ne ya ce ga yadda za a yi in ana so ya tsare. Mai ba da tsaro shi ne Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ɗan aikensa ne, duk abin da ya faɗa wakiltarsa yake. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kuma ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu. Duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne. Kuma Allah ya ce duk abin da annabi ya baku, sawa'an na abin duniya ne, sawa'an na laƙani ne, sawa'an na zikiri ne, na umarni ne, na hani ne, fakhuzuhu, ku riko da shi hannu bibbiyu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana wannan kamar yadda za mu ji a cikin hadisai. Wa idfa'is siraj, kuma ana so idan za a yi bacci a kashe fitila. Asalin fitilar da ake magana akan ta a ci balbal. An gane ko? Da dukkanin wata fitilar da za ta iya kunna gobara. To amma fitilar da ake da aminci ko mafi rinjayen zaton cewa ba matsala, ko aka batta dan wani amfani, wannan babu laifi. Domin akwai wajajen da in ka kashe musu fitila, to kuma ka haifar da rashin tsaro a wajen sosai, dan ita kanta fitilar tsaro ce. To banda ire-iren waɗannan fitilu. Wannari, da kuma kashe wuta, ma'ana wuta ta jin ɗumi ko wuta ta girki. Zaka ga waɗansu saboda ganganci sai a ce wai a kunna wa abinci wuta ya kwana yana ci. Wannan ganganci ne, kamar ka ɗauki wuƙa ne ka soka wa cikinka. Dan wuta maƙiyar mu ce. Manzo Allah ya hana mu kwana mu batta akan mu. Ba mai hankalin da zai kwana maƙiyinsa yana kansa da makami ya samu sukunin bacci, ba zai yi ba. To yadda ka san duk wani maƙiyinka in ya ganka a kwance kuma yana da makami a hannu zai iya cimma, to haka wuta in ka barta tana ci kana kwance, maƙiyarka ce za ta iya gamawa da kai, kamar yadda za mu ji. Da haka shi yasa manzo Allah ya umarni da a kashe wuta, sawa'an ta murhu ce, a'a ta kasko ce a lokacin jin ɗumi ko makamantan haka. Wanda mun sani mun gada iyaye da kakanni, lokacin sanyi akan kai wuta ɗaki ko a barta tana ci. Akwai wani gado ma da iyaye suka yi a da na ƙasa, sai a kunna masa wuta a ƙasa dan ganganci, wai kai kana sama kana bacci. Allah ya ji kansu da rahama, amma dai wannan abin an yi shi bisa ga kuskure, an yi shi bisa ga ganganci, tabbas a ciki akwai kasada. Wa kaffi sibyan, haka manzo Allah yake a kakkame yara, a hana su zirga zirga. Kaga ina iyaye masu sakaci da suke sakin ƴaƴansu a titi.
Kaga magariba ta yi, amma yara 'yan shekara 7 7, wani ko wando babu, kana waje har bayan isha, wata har ƙarfe 8. Ita uwar ba ruwanta, ta kori yarinyar waje, wata ma ba wando. Sai yaro ya bata a zo ana ta cikiya ta me? Ai daman ku kuka sake shi, kuna son sa dama. Shi kuma uban ya dawo daga kasuwa, amma ya wuce kai tsaye garken tumakansa, shi akuyarsa ce a gabansa. Yana fara duba akuyarsa kafin ya tambayi ina ƴaƴansa. Wani sai a kwana bai tambayi ina ɗansa yake ba, amma wallahi ba zai yi awa ɗaya da shigowa gida ba sai ya san duk ina akuyoyinsa. Ya fi jin akuyoyinsa a ransa sama da me? Ƴaƴansa. Kaga wannan ba koyarwar musulunci bace, kuma a ce wai a garin musulmi ake samun waɗannan. Kuma mutane suna tutiyar su musulmi kuma suke wannan gangancin. Waɗanda ba musulmi ba za ka samu ba haka suke ba, kuma daga musulunci suka samu sata ansa. Amma mu da muke yan addinin haka aka koyar da mu, nassi ne a cikin littafin mu, amma kuma ba ma aiki da shi. Ba wani kirista da zaka ce ya kawo maka waɗannan ka'idojin da ladubban daga cikin Bible ya iya kawo su, babu su. In kaga suna yi, daga wajen mu suka kwaikwaya, amma mu kuma muka ƙi. Shi yasa al'amuran mu sai suke wargajewa kullum, na abokan zaman mu kuma suke ta ɗinkewa. Saboda me? Saboda abubuwan da za su ɗinke mu ɗin a addinance da a rayuwance na addinin mu, ko dai ba mu san su ba, ko kuma mun sani mun yi watsi da su. Shehunan da su ya kamata su karantar da wannan, suna ta karantar da mutane zikirin dukan ƙirji, sun ki su karantar da su abin da za su yi na su kula da tarbiyyar 'ya'yansu da kaza da kaza. Ba daidai ba ne ba wannan.
Saka mata alkhairi.
Wal mawashi, to haka nan da kame hatta dabbobin. Yadda zaka fita neman dabbarka, to ka fara neman ɗanka, sai kuma ka haɗo da akuyarka, duk sai ka shigo da su gida, sai ka kulle, ciki lafiya baka lafiya. Ba'dal maghribi, duk wannan abin da aka faɗi za a yi shi bayan sallar magriba. Da magriba a shigo da su gida da dabbobi, da zaran magriba ta yi lokacin wannan aiki ya kama. Allah ya ba mu ikon aiwatarwa. Hadisi mai lamba ta 1310, hadisu Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma. Hadisin Jabir dan Abdullah al-Ansari, Allah ya kara musu yadda. Qala sayyidina Jabir ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza kana junhul layli, idan duhun dare yayi ko ya fara yi, aw amsaitum, ko kuma da zarar maraice yayi, abin da iyaye suke cewa almuru, shine goshin magriba. To mazala ya ce fa kuffu sibyanakum, to ku kame ƴaƴayenku. Duk wani yaro da aka san yana waje yana yawo ko yana wasan taya ko ƴar gare gare ko ƴar gala-gala, to maza maza a je a kamo shi. Kai ko da a gidan makota yake, je ka kamo ɗanka ka dawo da shi gida. Lokacin wasan ya isa haka. Mazala ce fa inna shayatin, domin ku sani shaytanu, tantashiru hina idin, a lokacin suke sakan nasu ƴaƴan. Allah ya ba ku rana tun daga hudowar alfijir har magariba ku yi warkajamin ku da ku da ƴaƴanku. Su kuma aljanu sai aka ba su dare. Su kuma da magariba ta yi, 11 dare marecen kura, to su kuma sun fara. To ka san ku karan ba zai yi daɗi ba. Kuma dai filin nan da ƴaƴanka suke wasa a unguwa shine dai ƴaƴan ifritan aljanu za su je su yi wasa. To wa zai yi, wa zai fasa? Ba wanda zai fasa. Shari'a ta ba ku lokacin ku ku yi, in kun gama ku kauce ku ba su waje. Kamar yadda na gaya mana a darasin da ya wuce, gidajenmu da dukkan kasuwanninmu da ma'aikatunmu su ne dai nasu. Filayen wasanmu shine dai nasu. Domin Allah ya yi wa shaiɗan izini, ya roƙi Allah kuma Allah ya bashi. Da haka Allah ya ce wa sharikhum fil amwali wal auladi. Na baka damar je kai tarayya da su cikin dukiyoyinsu da cikin ƴaƴayensu. Da haka duk wani abu da kake takamar dukiyarka ce, ba taka ce kai kaɗai ba, har da shaidanu a ciki. An gane ko? To da haka shi yasa aka raba mana lokaci, mu mu yi lokaci kaza, su su yi lokaci kaza. An san mu ba ma ganin su. Shi yasa aka karantar da mu wannan. Kuma kar ka ce a haba, ai shedanu sai a unguwar talaka. Ka ɗauka shedanun duka talaka ne su ma? Su ma akwai masu kuɗi a cikin su, su ma akwai yan GRA a cikin su. Da wani ya ɗauka addu'a shiga ban ɗaki, ban ɗakin gargajiya shi ake addu'a, banda na masu kuɗi. A'a, Ai yadda cikin aljanu akwai, cikin mutane akwai talakawa, a cikin aljanu ma akwai talakawa, cikin mutane akwai masu kuɗi, cikin aljanu ma akwai me? Masu kuɗi, cikin mutane akwai ƴan boko, cikin aljanu ma akwai ƴan boko, cikin mutane akwai ƴan siyasa, cikin aljanu akwai ƴan siyasa, cikin mutane akwai malamai, cikin aljanu ma akwai malamai. Duk abin da ka sani muna da shi, suna da shi. Haka ka kiyaye kawai. Sau nawa kuka je an je cirewa mutum aljani, aljanin ya ce taka shi yayi, ko ba haka ba? Ko ya ce tsallaka shi yayi, ko ya ce bugo masa ƙwallaye ya buga wa ɗansa a ka, ko jifa yayi ya jefi ɗansu a ka. Shi wannan ya nuna maka muna rayuwa tare da su. Bayan nasi ya nuna, kuma yau da gobe ta tabbatar. To da haka manzo Allah ya ce fa inna shayatin, domin shaydanu, tantashiru hina idin, a wannan lokacin suke barbazuwa a duniya. Fa idza dhahaba sa'atun min al-layli, idan wani lokaci ya wuce na dare, ma'ana wani tsawon lokaci dare ya fara ja, fahulluhum wa aghliqul abwaba. Fahulluhum, to kwa iya sakin yara a gida, amma wa aghliqul abwaba, ku kulle kofofi, wadhkuru smallahi, kuma ku yi bismillah wajen kulle ƙofa. Fa inna shaytana, domin shaytan, la yaftahu baban mughlaqa, baya iya buɗe ƙofa idan an kulle ta, kuma musamman in an yi bismillah. Ko murfin kwano ne ka rufe kwanon abincinka ka ce bismillah, to in duk shedanin duniya za su taru ba za su iya buɗewa ba, saboda tasirin sunan Allah ya fi ƙarfin su. Da haka mu kiyaye wannan. Wannan shine nassin da ya nuna ga yadda za a kulle kofofin gida, ga kuma zikirin da za a yi. Kaga wannan ya nuna maka shari'ar musulunci ba abin da ta bari. Baka da buƙata sai ka je wajen wani boka ya baka wasu dalan samai ko ya baka wani surkulle, ka zo zaka kulle ƙofar gida kana ta karanta wani hatimi ba kuɗinka kuma baka gane ba. Abin da ake buƙata niyyar a zuci. Bismillahin nan taka ta niyyar rufe ƙofa ce, ka tura ƙofar ka, shikenan. Bismillahin nan taka ta niyyar rufe kwano ce, ka rufe kwanon, shikenan, za ta yi ka tsaya a nan. قال الإمام النووي، إمام النووي يتي هذا الحديث فيه جمل من أنواع الخير، وأن حديثي أتكنسا أكوي دنقللو ننوؤكان أيكان الخير والأدب دلدبا الجامعة جممو لمصالح الآخرة والدنيا، دنجارا لاهرا متند دنيا سا. فأمر صلى الله عليه وسلم بهذه الآداب، manzo shi ya umarni da waɗannan ladubba, allati hiya sababun lissalamati min idha'i shaytan, wanda su ne sababin da Allah zai kuɓutar da bawa daga cutarwar shaytan. Wa ja'ala Allahu azza wa jalla hadhihi al-asbaba asbaban lissalamati min idha'ihi, kuma Allah ya sanya waɗannan sababbai su zamo sababba na kuɓuta daga cutarwarsa shi Iblis. Fala yaqdiru ala kashfi ina'in, shaytan baya iya buɗe kwano in an rufe da sunan Allah. Wala halla siqa'in, baya buɗe bakin jarkar ruwa in an daure da sunan Allah. Wala fatha babin, baya iya buɗe ƙofa in an rufe ta da sunan Allah. Wala iza asabiyin, baya iya cutar da yaro ƙarami in an kame shi da sunan Allah. An gane ko? Ba ka zo kana ɗaura wa yaron ka farar saki ba, wani zare farin saki wai da farar azurfa, wai wannan azurfa wai maganin baki ce, wai idan wani sharri ya zo sai ya makale a azurfa. Shi sharrin ya rasa inda zai makale sai a jikin azurfa. Yo, ba ma sharrin ba ne kenan. Ko a samo haƙoran kare, a ba haƙoran kadangare, a naɗa zare faƙi farin saki, sai a saƙa a ciki, sai a rinƙa rataya wa yara, wai maganin baki ne. Da Allah mu nemi ilimi, mu san Allah, mu san addini, mu daina waɗannan abubuwan na wasanni da camfe-camfe. Wani lokaci kuma sai kaga shedan ya zuga mutane har sun yarda, wai ba kwa ganin azurfar ta yi baki? Ai duk sharrin ne ya makale a jikin da shi yasa ta yi baki. To kai ta hannunka kuma da ta yi bakin, ita kuma menene ya bakanta ta? Da haka mai hattara, azurfa ba ta kare kowa, ba ta isa ta kare ba. Yo, zinare ma uban azurfa ba zai iya karewa ba, ballantana ita azurfa. Ta shiriritar da mutane suke, wai su kawo duk su rasa abin da zai musu gadi sai kahon rago. Rago da kafafuwarsa ba lafiyarsa lau bai gadi ba. Ka taba gani inda ga rago yake gadi? Sai da ka cinye ko ina ka kawo ƙaho, kuma inda gaske ne ka kawo kanman da naman da komai karataya. Tunda rago ai da kai yake tunkuyi, amma da yake kai kana da wayo ka kwalkwale har idan duk kwanyar ka cinye, sai kawai kahon banza zaka zo ka rataya, wai ƙaho ne zai gadin ka.
Wannan sakarci ne, rashin sanin addini ne da haka bokaye suke ta wasa da hankalin mutane. Idza wujidat hadhihi al-asbab, da haka duk waɗannan sabuba in an yi riko da su kamar yadda shari'a ta yi umarni, to in Allah da za a samu tsari. Imam An-Nawawi ya sake cewa wa hadha kama jaa fil hadisi sahihi, wannan batu ya kasance haka kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi ingantacce, innal abda idza samma, lalle dukkan wani bawa in yayi bismillah inda dukhuli baitihi, a yayin shiga gidansa, an gane ko? Qala shaytanu, shaytan zai ce la mabita, yau ba mu da makwanci a gidan mutumin nan. Ma'ana da kai bismillah shaytanu ba za su iya shiga gidanka ba. Da ka shiga sai Allah ya sa mala'ika ya tare maka ƙofa ba tare da ka sani ba. Mai gadin da kai baka isa ka ɗauko shi ba, amma Allah ya turo ma shi ya tsare maka gidanka daga abin da baka iya gani kai kanka, daga abin da duk masu gadin duniya ba za su iya tsare ka daga shi ba. To amma da ka ce bismillahi, sai Allah ya sa mala'iku sai su tsare maka gidanka. Da haka shedan da ya ga haka ya san yau gidanka ba zai shigo ba, sai ya ce da ƴan uwansa la mabita, babu makwanci, ai la sultana lana alal mabiti inda haula, ba mu da ikon mu shiga gidan waɗannan mutanen mu kwana, ba mu isa ba yau, saboda sun ambaci Allah, da haka Allah ya ba su tsaro. Wa kadhalika idza qala ar-rajulu inda jima'i ahlihi, haka manzo Allah ya ce idan mutum yayi bismillah ya ambaci zikirin da ake yi a yayin saduwa da iyali, bismillah allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana, to a nan ma sai shaytan ya ce kana sababa salamatil mauludi min darari shaytan. Manzo Allah ya ce wannan zai zamo shine sababin tsare dan da za a haifa a wannan saduwa daga dukkan cutarwar shaytanu. Ma'ana wannan rigakafi ne na addini tun ma ba a samu cikin ɗa ba. Domin shi musulunci ba ma sai ka haifi ɗa yake kulan maka da shi ba, tun baka haife shi ba yake gaya ma ga hanyoyin da zaka bi dan ɗanka ya samu tsari. Kaga shi ko bature sai ka riga ka an samu cikin sai a fara zuwa awo, ko awon ma sai cikin ya kai wata 4. To kafin wata 4 fa, ana duk mangarar da shedanu za su yi masa, su yi masa, ba ruwansa. To musulunci ya fi kowa ba da kula da tsaro da kulawa, domin addini ne na Allah, Allah kuma shi yake ba da tsaro. To da haka Imam Nawawi ya ci gaba da cewa wa kadhalika shibha hadha mimma huwa mashhurun fil ahadisi sahiha. Haka nan makamantan ire-iren waɗannan zikirori wanda suke tabbatattu kuma shahararru a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ingatattu. An gane ko? To ina yan Kala Kato? Waɗanda su sun ce abu in ba a Ƙur'ani ya zo ba, ba ruwansu da shi. Haka yanzu a wajen yan Kala Kato babu addu'a kulle gida, babu addu'a fitowa daga gida, babu ta shiga daga gida. Kawai haka za ka yi ta fankama buga-bugar ka, bindin-bindin ɗinka. Ka shiga ko da yaya, ka fita ko da yaya. Da wace ƙafa ake shiga gida? Da wace ƙafa ake fita? Da wace ƙafa ake shiga ban ɗaki? Da wace ƙafa ake fita? Wane zikiri ake yi? Duk babu a Ƙur'ani. Haka ƴan Kala Kato ba su da zikirin kwanciya bacci, ba su da na tashi, ba su da na shiga gida, ba su da na fita, ba su da zikirin rufe ƙofar gida, ba su da zikirin shiga masallaci, domin duk babu su a Ƙur'ani. A ina suka zo? A sunna. To amma Ƙur'anin ne ya ce duk abin da mai sunna ya zo da shi ku karɓa, duk abin da ya ba ku ku ansa, ku yi koyi da shi. To amma su sai suka ce ai bai yi komai ba, da haka da me za mu koyi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lalle akwai abun koyi mai kyau tattare da ku a rayuwar annabi. Sai suka ce bai rayu ba, bai komai ba, da haka mu ba abun koyi a wajensa. Wannan shine lazumin maganar su. Ba haka suka faɗa da bakin su ba, amma aikin su ne ya nuna. Domin ka ce kai baka yarda da hadisan annabi ba, kamar ka ce ne annabin bai rayu ba, bai yi komai ba. Aya ta ce ai koyi da annabi, kai kuma ka ce annabin bai da abin da za a yi koyi a aikace. Qur'ani ya ce ana zikiri a tsaye, ana yi a zaune, ana yi a kwance. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. To ga mana meye zikirin tsayuwa? Qur'ani ya ce in za a tashi akwai zikiri, yazkuruna Allaha qiyaman. In za su tashi su yi zikiri, wa qu'udan in za su zauna su yi zikiri, wa ala junubihim in za su kwanta su yi zikiri. To meye zikirin tsayuwa? Meye na zama? Meye na kwanciya? Qur'ani ya ce akwai shi, Amma bai faɗe shi ba, annabi ne zai faɗe shi, ko kuma kun ce bai faɗa ba. Ma'ana Qur'ani ya ce za a yi abu kuma ba a yi ba. Kaga kenan, wal iyazu billah, Qur'ani yayi ƙarya kenan ala haddi qaulihim. In ka ɗauki maganar su cewa su ba su yarda da sunna ba, to sun ce Qur'ani ya faɗi wasu abubuwan da babu su kuma ba za a yi su ba. To ko wannan in kana da rabon ganewa zaka gane waɗannan shiriri ta su hauka kawai suke yi, bindin bindin kawai suke yi a rayuwa. To abin da zai baka mamaki, yanzu zaka iya samun ɗan ƙalaƙato bai yadda da zikirarrukan annabi na tsaro ba, amma ƙila ya ƙulla wa kansa wata laya shi da kansa. Ma'ana shi ya ba wa kansa izinin zai iya yin nasa laya, zai iya tasa addu'a, zai iya nasa dafa'in, amma manzo Allah bai da dafa'i. Shi yana da addu'ar tsare kansa, amma manzo Allah bai da tasa. Shi ayi tasa, amma ka ayi ta annabi. Domin na san da yawan su ƴan asha ashafa ne, inda garada ne iyayenmu ko?
Ya sha falala.
Da haka zaka samu yana rubutun sha, in an ce na me, zai ce maganin tsari ne. Sai a ce to annabi shi bai yi tsari ba? In annabi ya yi tsari, to shi da wace aya ya rubuta ya sha, wace addu'a ya karanta? Yanzu shi zaka samu kila yana da addu'ar kama kai in kai yana ciwo. To shi annabi bai da addu'ar kama kai? Ko a zamanin sa ba a yi ciwon kai ba? To amma ya kore maka na annabi, ya kawo nasa ya dasa. Kai mahaukacin ina ne zaka bi shi? Kuma yanzu idan shi ɗaya daga cikin su ya ce ga yadda za a yi, duk sai suka bi shi. Yanzu kaga yanzu shi shine annabinsu. In kuma kowa zai yi gaban kansa ne, to yanzu nawa za a bi, nawa za a bari? Na titiɓiri za a bi ko na ɗan dagaji za a bi?
Ya baka lada.
Sai ka rasa to me kenan. To da haka dai waɗannan su ne fassarar waɗannan ayoyi na cikin Alƙur'ani da suke magana akan addu'o'in neman tsari da kuma zikirarrukan da Allah ya ce ana yi a tsaye, a zaune, a tafe. Manzo Allah ya koyar da mu addu'ar tashi, addu'ar zama, addu'ar kwanciya, addu'ar farka daga bacci, addu'ar shiga gida, addu'ar fita, addu'ar shiga banɗaki, addu'ar fita, addu'ar shiga masallaci, addu'ar fita, addu'ar cin abinci, addu'ar gamawa, hannun da za a ci da shi, kafar da za a shiga da ita, kafar da za a fita. Duk wannan akwai shi, Qur'ani yayi ishara kuma sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana. Sannan da hadisi ya ce idza kana junuhul layli, kalmar junuhu bi dammil jimi, junuhu, wa kasril jim wa kasriha, akan ce junuhu, ju ko ji, jinhul layli ko junuhul layli, lugatani mashhuratan. Wa huwa zalamuhu, shine duhun dare. Wa yuqalu ajnaha al-laylu idza aqbala zalamuhu. Wa aslul junuhi al-mailu, asalin kalmar junuh shine karkata. Allah ya ce la junaha, ai la maila. Hadisi mai lamba ta 1311, hadisu Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallama kale ya ce la tatrukun nara fi buyutikum hina tanamuna, kar ku bar wuta a gidanku in za ku kwanta bacci. Da zarar an san za a kwanta bacci, a kashe wuta, sawa'an wutan nan ta girki ce, sawa'an wutan nan ta fitila ce, kada a kuskura a bar wuta a kashe, abu a kunne, umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-imam an-nawawi, Imam an-nawawi ya ce hadha amun, wannan magana ce gamamma, tadkhulu fihi naru siraji wa ghayriha, da wutar fitila da wutar watan fitila duk ta shiga ƙarƙashin wannan umarnin. Kada ku bar wuta tana ci alhalin za ku kwanta bacci. Wutar fitila ce, wutar murhu ce, wutar kasko ce, wutar kyandil ce, kai hatta wutar maganin sauro, domin ita ma wuta ce. Ka san wutar maganin sauro bala'i nawa ta haifar? Gobara nawa ce ta kama aka rasa me ya jawo ta, amma baka san maganin sauro ne ya jawo ta ba. Har wutar maganin sauro. Yorai su kansu likitoci suna faɗa, abin da ya fi magani ba hayaƙin maganin sauro ba ne, shi hayaƙin maganin sauro yana cutarwa. Duk mutumin da yake shan maganin sauran hayaƙi baya zama lafiya. Net ya fi komai zaman lafiya a cikin harkar sauro. In feshi za a yi, a fesa a bar wajen, ko a fesa tun da rana A janye feshin ya gama abin da zai yi, ƙwarin su mutu, a buɗe ɗakin ya sha iska. Amma kawai ka zo ka ɗirka wa kanka chemical kuma ka rurrufe ƙofa kana ci, kuma ka kwanta wai kai kana korar sauro. Ko sauro yana korar ka? Da haka dai mu kula da wannan. Shari'a musulunci ta hana a kwanta bacci wuta tana ci, kuma wutan maganin sauro ma wuta ce. Da haka a addinance bata dace ba, ballantana a kiwon lafiya. Ko a kiwon lafiya bata dace ba, ballantana a addinance. Wani zai iya cewa to ai ana siyarwa. Eh, in dai mutane suna samun kuɗi, me ba za su yi ba? Kuma in dai zaka siya, dan me ba za su siyar ma ba? Kai fa kamata ka fara sanin amfana ka zai ko cutar da kai. In cutar da kai zai, kakka siya. In amfana ka zai, sai ka siya. Amma kai kanka baka gano ba, to su me laifin su? Baka san cikin masu sai da kaya ba akwai wanda ba baya boyewa, zai ce ka siya ko ka warke ko ka warkar da ni. Dole sai an yi ɗaya. Masu maganin gargajiya ko ya ce kana gwada magani ne, ina gwadan masara. Kaga dai ko ka warke ko na warke. Haka shi mai ciniki, in ba doka ce za ta, in gwamnati tana damuwa da sha'anin al'umma, to sai ta hana irin waɗannan abubuwa. Yanzu ka taɓa zuwa wata ƙasa banda Najeriya ka ga maganin sauro na hayaƙi? Ni dai ko ƙasashen Afirka bana ganin sa. Ƙasashen Afirka nan da muke shiga maƙotanmu, ban taɓa zuwa Nijar na ga maganin sauro na hayaƙi wallahi. Kwatano nan, na je Kwatano, na je Ghana, na je abin nan Togo, duk na yi kwanaki a waɗannan ƙasashen, amma ban ga maganin sauro na hayaƙi ba. Ban sani ba suna da shi ba su da shi, oho, amma dai mu a Najeriya muna da shi. To gaskiya mu hattara, addinin musulunci ya hana kwana da wuta. Idan zaka kunna ne tun daga farkon magariba, ɗakin ya cika da hayaƙi, daga baya a kashe ya sha iska sai a shiga a kwanta, to wannan ba matsala. Amma matsalar a musulunci kwana wuta tana ci, manzo Allah ya hana. Shine ma'anar la tatrukun nara fi buyutikum hina tanamuna. Imam an-Nawawi ya ce kuma ya ce hadha amun tadkhulu fihi naru siraji wa ghayruha. Wannan magana gaman ce, wutar street light, waɗannan fitilun wanda galibin su ba wuta ce take ci ba, caji suka yi, yanzu ne suke ba da hasken, amma wutar an tsige musu, ba ta jikinsu yanzu. To irin waɗannan da makamantansu fil masajid, wanda ake sawa a masallatai, wa ghairiha, da wani masallatai, fa in khifa hariqun bisababiha, in su ma ana jin tsoron za su iya kunna gobara, to dakhalat fil amri bil itfa'i. Imam an-Nawawi ya ce su ma sun shiga ƙarƙashin umarni na a kashe din. Wannan maganar da Imam an-Nawawi yake faɗar ta fa yau sama da shekara 800. Kar ka ɗauka jiya aka faɗe ta. Nawawi yau shekararsa 700 da ɗan kai da rasuwa. Kaga akalla yau rabansa da duniya shekara 800 yake ba da wannan labarin. To da haka yake cewa wa in umina zalika, in ku an aminta da cewa gobara ba za ta kama ba, kama huwal ghalibu, kamar yadda a mafi yawancin lokuta irin waɗannan fitilun ba su da matsala, to fa zahiru annahu la ba'sa biha. Zahirin hadisi yana nuna babu laifi in an ba su, lintifa'il illa, saboda dalilin da yasa aka ce a kashe wutar danshi ya kauce. Menene dalilin? Shine zai gaya mana, ya ce li annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, domin annabi sallallahu alaihi wasallama allala al'amra bil idfa'i, ya faɗi dalilin da yasa ya ce a rinka kashe wuta in za a kwanta bacci, bil hadisi sabiqi, cikin hadisin da ya gabata, bi annal huwaisaqa, ya ce domin sau da dama bera da sauran ƙwari. Kun san mutanen da fitulunsu a ci balbal ne, da haka kwana suke suna cin wuta bal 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 haka ko? To shi kuma bera yana nan a gidajen mutane, amma baya fitowa sai ya ji shiru, alamar an yi bacci. To sannan a lokacin yake fara kara kai nasa. Wani lokaci zai zo har kanka ya maka wasa baka sani ba, saboda ka riga ka yi zurfi a bacci. Nawa ne mutumin da ya kwanta hannunsa da ɗan maiko maikon miya, ya tashi ya ga duk an gwaigwaye wani, an gwaigwaye masa kafa. To waye gwaigwaye? Bera ne, yana bin zaki zaki na magi magi, na gishiri gishiri. To bera idan ya zo yana yawace yawacensa cikin gida da daddare, wani lokaci sai ya biyo ta gefen wannan fitila. To shi kuma jikinsa gashi ne, carab sai wuta ta kama shi, da ya ji zafi kuma sai ya danna cikin kayanka, da haka sai ya je kunna maka wuta baka sani ba.
Wani lokaci ita wannan fitila a ci balbal ɗin kuma a gefen ta faga mai tsirararsa. To sai je ya tsomo man da jelarsa kuma ya gifta ta jikin wuta, ya ɗosano wuta, da ya ji zafi kuma ya tsake shiga ƙarƙashin gado. Shikenan sai ka ji ana gobara ta kama, batoyi ne, wani aljani wai shi batoyi a wajen Bahaushe. Babban batoyin ka ɓeranka ne a gidanka.
Ƙara ma lada.
To da haka idan an san cewa irin wannan barazanar za ta iya faruwa, to a hir a kashe wuta. Amma idan babu barazana, to babu laifi. Yanzu gashi muna tunkarar babbar sallah ko? Mun san yana daga cikin gangancin da mata suke yi, barin wai naman kai ya kwana yana dahuwa. A ga wannan ma ganganci ne. Da an yi bacci, an yi aiki, an gaji, wai naman ganda sai a barta ta kwana tana dahuwa, wai ta yi lugob. To kaga in ta lugufe da ku zuwa lahira ta ƙone gidan, wa gari ya waya. Duk abin da zai kwana yana ci da wuta ya nuna, in an kunna wutar daga asuba zuwa magariba zai iya nuna. To dan me ba za a bari sai da rana ba? Haka mu hattara mu kiyaye, maganin kar ayi kar a soma. Kuma babban abin takaicin shine an sani cewa akwai kaddara mummuna da Allah yake jaraba mutane da ita. To amma ka sani in fa da hannunka ka jawo wa kanka bala'i, to fa ladan kaddara babu. Ladan musiba ta same ka babu. Yanzu mutum idan tsautsayi ya same shi ya faɗi ya ji rauni, bayi da lada? Yana da lada. Amma idan shi ne ya je garin guje-gujen banza sai ya faɗi, me ladansa? An shi ya jawo kansa. Samari ne suka zo suna ganganci da babur, sai ɗaya ya faɗi ya kare, me ladansa? Ba lada. Zaka ga iyaye ma irin wannan, in yaro yana ƙirini ya ji ciwo, da ya zo zai kuka, ƙara masa suke da duka. To uba ma kenan, shi da ba shi ya kafa doka cewa kar ai ba, to ina kuma ga Allah da tuntuni ya kafa doka ya ce kar ai. Da haka ya kamata mu kiyaye. To da haka manzo Allah ya faɗi dalilin da yasa ya hana mu kwana da wuta tana ci akan mu, ya ce saboda bera yakan kunna mana wuta ta sanadiyar wuta tana ci a gidajenmu da daddare, ya je ya dosano ya shigo cikin kaya ba mu sani ba. Da haka manzo Allah ya ce, Imam Nawawi ya ce kai fa idan tafatil illatu zalal man'u, idan an san wannan illar babu ita, to hanin ya kau. Hadisi mai lamba ta 1312, hadisu Abi Musa radiyallahu anhu, hadisin Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais, Allah ya kara masa yadda. Kale ya ce ihtaraqa baitun bil Madinati, wani gida ya kama da wuta a Madina a zamanin Annabi. Cikin dare kawai gidan ya kama da gobara. Ashe kenan gobara da ake cikin dare ba farau ba yau. Tuntuna ana gobara cikin dare, kuma duk gobarar da kaga ta kama da daddare akwai abin da ya jawo ta. Sawa'an ta kasuwa ce, ta gida ce, ko ma ta ina ce, akwai wani dalili da ya jawo ta. Haka abin da ya zama wajibi ga mutane, idan irin haka ya faru, to abu diddigi, a yi bincike mai zurfi, me ya jawo gobarar nan, dan a kiyaye gaba kada abin ya sake faruwa. To da haka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi wata mummunar gobara a Madina cikin dare, min al-layl, cikin dare. Fa huddisa bi sha'anihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo aka bawa Annabi labarin gobara. Ai a unguwa kaza an yi wata mummunar gobara, wani gida ya cinye kurmus. Kala, sai Annabi ya ce inna hadhihi an-nara, ku sani wannan wuta da kuke gani, inna ma hiya aduwwun lakum, maƙiyar ku ce, abokiyar gabar ku ce. Larura ce kawai take hada dan adam da me? Da wuta. Amma in babu larura, ba ruwanka da wuta, ka kiyaye ta. Amma za ka ga wani saboda tsabar ganganci wuta yake ta antayawa cikinsa. Ina masu shaye-shaye, ai ta ɗirkawa ciki wuta, ai ta ƙarawa sama hazo, bai da wani amfani. Lafiyayyen hankali kaɗai ya isa ya nuna maka cewa wannan abu ba alkhairi ba ne, ballantana nassi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza nimtum, daga yanzu idan za ku kwanta bacci, fa atfi'uha ankum, to ku tabbatar da kun kashe wuta daga gare ku, kar ku batta tana ci. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce cikin malamai magabata, yu'khadhu min hadisi Abi Musa sababul amri. Daga wannan hadisi na Abu Musa za mu gano dalilin da yasa Annabi ya ce a rinka kashe wuta an za a yi bacci. Me dalilin? Gobarar da aka taɓa yi a Madina. Fi hadisi Jabir Kamar yadda ya zo a hadisin Jabir, Annabi ya ce a kashe wuta. To amma hadisin Jabir bai faɗi dalili ba, hadisin Abu Musa sai ya faɗi dalilin. Dalilin shine wa gobara aka taɓa yi a Madina. A hadisin Jabir Annabi ya yi umarni bi idfa'il masabihi, da kashe fitullu, wa huwa fannun hasanun gharib. To sannan qala Ibn al-Arabi, Hafiz Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce ma'ana kaunin nari aduwwan lana, da Annabi ya ce wuta maƙiyan mu ce, me yake nufi da haka? Annaha tunafi abdanana, tana gamawa da gangar jikinmu. Wuta za ta ƙone ka ƙurmus, kaga ka zama kamar ba kai ba, kamar ba kai ba. Ta canja maka kamanni, ta kashe ka, ta ƙone naman jikinka, kai har ƙashin ba za ta bari ba. Wannan alama ce ta ƙiyayya. Wa amwalana, haka wuta tana tafi da dukiyarmu, sai kai shekara 50 kana tara kuɗi, idan gobara ta faru a dare ɗaya sai ta talauta ka, sai ta mai da kai zero. To kaga wannan ƙiyayya ce. Munafatal aduwi, irin korewar da maki yake maka idan ya samu dama a kanka game da lafiyarka ko dukiyarka, to irin wannan wuta take maka. Wa in kanat lana biha manfa'a, Ibn al-Arabi ya ce duk da a wani wajen ta ne mana amfani, amma dai mu sani maƙiyan mu ce, domin kiyayya ta bayyana cikin ayyukanta. Lakin la yahsulu lana minha illa biwasita, sai dai ka sani ba ta yi mana amfanin sai mun yi yadda ta dace da ita. Idan kana so wuta ta yi maka amfani, to sai ka yi amfani da ita bisa ga ƙa'idojinta. Ka yi amfani da ita a murhu, ko ka yi amfani da ita a gas, ko ka yi amfani da ita a lantarki ko makamantan haka. Amma ba kawai ka dadime ta kai tsaye ba. In dai ka dadimi wuta kai tsaye, to cutar da kai za ta ba za ta yi maka amfani ba. Fa atlaqa annaha aduwwun lana, shi yasa manzon Allah ya ce ita maƙiyan mu ce, saboda me? In gaba da gaba za mu yi da ita, to ba ta raga mana. Liwujudi ma'anar adawati fiha, saboda akwai ma'ana ta adawa gare mu da ita a zahiri a tattare da ita. Babun adabu da'ami wash-sharabi wa ahkamuhuma, babun da yake bayani akan ladubban cin abinci da ladubban shan abin sha da kuma hukunce-hukuncen ci da hukunce-hukuncen sha. Ma'ana addinin musulunci ya halatta cin abinci, kuma ya faɗi irin nau'ukan abincin da suka halatta a ci. To sannan kuma ya faɗi yanayin da za a yi wajen cin, da wani hannu ake cin abinci, da wani hannu ake shan abin sha, a wani yanayi ake ci, a wani yanayi ake sha, shin abincin a wani yanayi zaka ci shi, an gane ko, abin shan a wani yanayi zaka sha shi. Wannan duk shine abin da za mu ji a cikin wannan babi insha Allah. Hadisi mai lamba ta 1313, hadisi Umar ibn Abi Salamata, hadisin Umar dan Abu Salama. Abu Salama shine mijin Nana Ummu Salama na farko, matar Annabi Hindu bintu Abi Umayya. To lokacin da Ummu Salama mijinta ya rasu, ta gama ta kaba, daman ta ce Annabi ya koya musu su mata, kamar yadda ya koya wa kowa, cewa duk inda wata musiba ta same ka, to ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kwa ka faɗi haka, to Allah sai ya mayar maka da gurbin abin da ka rasa na wannan musibar, ko ya baka daidai da shi, ko ya baka wanda ma ya fi shi. Ummu Salama ta ce lokacin da mijina ya rasu, gidanmu gidan haɗaka ne, gidan dangi ne, family house ne. Ta ce duk ƴan uwansa sai kuka sai ihu. Ta ce to amma ni kwa sai wannan hadisi da Annabi ya ce in musiba ta faru ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ya faɗo min aka. Kawai sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Allah ka bani ladan cikin wannan musiba tawa kuma ka maye min abin da ya fita alkhairi. Ummu Salama ta ce to saboda na yi imanin Annabi ya faɗa, na san Allah zai yi. Amma tare da haka fa zuciyata tana ce min anya ko zaki samu wani miji kamar mijinki? Ta ce to sai Allah ya nuna min allantakar tasa. Ta ce ban yi aune ba, na gama takaba kenan da ‘yan kwanaki, kawai sai na ji sallama wata rana ina kwaɓa ƙullun gurasa. Ɗan aike ya shigo, bayan mun gaisa ya ce Annabi ne ya aiko ni cewa a gaya mun yana so na. In ji Ummu Salama ta ce to nan ne na tabbatar da cewa lallai Allah gaske ne.
Domin ita a tunaninta bata taɓa tsammanin Annabi zai ce yana son ta ba. Ita duk kallon da take sauran sahabbai, to su kuma tana ganin ba su kai mijinta ba a wajenta. To shine Ummu Salama da yake mace ce mai shekaru mai hankali. Duk mai hankali soyayya ba ta kai shi ta baro. Amma duk mutumin da kaga soyayya ta kai shi ta baro, to yana da matsalar hankali. Yana da matsalar hankali. Yanzu ka ga dai kima da daraja irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a yi ba, ba za a yi ba kamar sa. Amma lokacin da Annabi ya tura ya ce yana son Ummu Salama, Ummu Salama bata ce eh ba a lokaci ɗaya. Sai ta ki ba da amsa, ta yi shiru, ta ce a barta za ta yi shawara. Kuma ba wai yanga ce ta mata ba, wanda mata za su iya yin wannan dan yanga, amma ba yanga ba ce. Dogon tunani ne da hangen nesa. Ta ce da aka daɗe kwana biyu Annabi bai ji amsa ba, ya sake turo min ɗan aike, wai me ake ciki? Sai ta ce to, yo wane ne ma ya isa ka ce kana son sai ce baya so? Ma'aikin Allah, ai ba wanda ya isa wannan. Ta ce to amma ina da wasu ka'idoji ne da sharuɗa. Sai manzo Allah ya ce me ka'idojinki, me sharuɗanki? Sai ta ce to na farko ni ba yarinya bace, ni tsohuwar mace ce. Gaskiya da gaskiya kenan, wai malam ya sai malam. Duk macen da aka ce ana son ta, kar ta kuskura ta rage shekarunta. Duk namijin da zai je neman aure, kar ya yadda ya rage shekarunsa. Domin idan kai haka, duk ranar da abokin soyayya ka ya gano ka yaudare shi, ka ha'ince shi, to zai ƙi ka ƙin da sai ka gwammace ba ku taɓa sanin juna ba. Wannan yana daga cikin abin da yake kashe auratayya a wajen soyayya. In dai ɗaya ya ha'inci ɗaya, to in ɗayan ya gano daga baya, wallahi sai ƙiyayya ta biyo baya. Da haka Ummu Salama ta ce ni ba yarinya ba ce, da haka ba zan ɓoye maka shekaruna ba. Sai manzo Allah ya ce in wannan ne ba matsala, ni ma ba yaron ba ne. Galibi abin da kake tsammanin in budurwarka ta sani za ta ƙi ka dan shi ko bazawararka, to in dai tana son ka, in ka gaya mata sai ma ta ƙara son ka.
Ba da lada.
Ina ba ta gani. Da haka Annabi ya ce wa Ummu Salama to in dai matsalar shekaru ne, ni ma ai ba yaro ba ne. Sai ta ce ba wannan ba ne kaɗai, akwai wasu. Sai ce to menene? Ta ce to na biyu, ni mace ce mai kishi. Domin ita a gidan da ta rayu mijinta ita kaɗai ya zauna da ita har ya rasu. Sai manzo Allah ya ce baki da matsala, zan miki addu'a Allah ya rage miki kishin, ba ya tafi da shi ba, ya rage, ya zama baka da baƙin kishi wanda zaki ta faɗa da mata ƴan uwanki. To manzo Allah ya mata addu'a. Shi yasa malamai suka ce a zamanta gidan Annabi bata taɓa tsokana ba, sai dai ita a tsokane ta. Ba wai dan ba ta da kishi ba, tana da kishi, amma Annabi ya mata addu'a Allah kada ya sa kishinta ya rinka ɗaukar ta tana tsokanar wasu. Yasa za mu ga Aisha ta taɓa tsokanar ta, ta fasa mata kwano. Manzo Allah shi ya shiga tsakani ya karɓan mata kwanon, ya ce dole a biya ta, amma ita bata tanka ba. Wannan na biyu kenan. Na uku sai ta ce to ni kuma ina da ƴaƴa, ba kuma inda zan je in bar ƴaƴana. To shine mahallin shahid. Sai Annabi ya ce baki da matsala, ai ƴaƴanki ko da yanzu ban aure ki ba, babansu Abu Salama da ni da shi Suwaiba ta shayar da mu, ɗan uwana ne na shayarwa. Da haka Annabi ya ce ko ban aure ki ba zan riƙe ƴaƴanki. To abin da ya gagari zawarawan yau kenan. Ya auri mace dan ya riƙe mata ƴaƴa, na shi fata yake ma Allah kawo wata mai ɗan dumur-dumur wacce za ta ciyar da shi.
Ba da lada.
Allah kawo bakon da zai ci da ɗan gari. To ai da kaga namiji maza sun koma haka, to ka san maza sun lalace. Wai namiji yana jiran mace ta ci da shi. Ai an bar maza. Iyayenmu a ƙasa Hausa a da, da an samu bazawara nan da nan suke aurata. Dan me? Dan su riƙe ƴaƴanta su samu ladan riƙen ƴaƴa. Ka je ka tambayi manyanmu da yawa, wasu cikin sarakuna, wasu cikin attajirai, wasu cikin malamai, wani zai gaya maka agola uwarsa ta kai shi gidan wani, ba amma san ba shine ubansa ba, komai yayi masa. Da haka ake a ƙasar Hausa. Zai wahala mutum in dai mahaifiyarsa ta yi aure a wani gida ka ji ba a je da shi ba. To wannan shine abin da aka gada tun zamanin annabawa, auren zawarawa dan a riƙe me ƴaƴansu, dan al'umma ta samu tarbiyya. Duk mutumin da ya riƙe ƴaƴan wani da amana, ƴaƴansa ba za su lalace ba. Ƴaƴansa ba za su lalace ba. Yana daga cikin sirrin Allah ya riƙe maka zuri'arka, kai ma ka riƙe nawa na wasu.
Gashi nan a Suratul Kahfi Allah ya faɗa. Ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Da haka mu kiyaye. To shi wannan Umar wanda za mu karanta hadisin sa, dan Abu Salama, agolan Annabi ne, dan Ummu Salama ce ta zo da shi gidan Annabi. To iyaye a ƙasar Hausa suna taka tsantsan da agola. Agola kuma yana ya kashe aure. Ko ba haka ba? Agola yana kashe aure, amma idan an samu iyayen da ba su iya tarbiyya ba. Ita inda agola yake kashe aure, ke da kika kawo shi, ki rinka jin cewa ai isasshe ne shi, ya ma fi ƴan gida, ki sangarta shi. Ba dan ne ake rigima. Ko ki rinka jin ke ba za a yi masa faɗa ba, in an masa faɗa ai an tsane shi, dan ba gidan ubansa ba ne. A'a, kau da kai ake yi. In dai kin yadda mijin nan masoyinki ne, to ki ɗauka zai so ɗanki da amana. Duk faɗan da zai masa, zai masa ne dan ya gyaru. Faɗan yara kwa ba a shiga, duk uba mai hankali ba a shiga faɗan yara. Dan ɗanka yana faɗa da ɗan maƙoci ko ɗan wanka ko ɗan ƙaninka, in ka shiga baka da hankali. Ƙyale su ake, magana yara ai ba a shiga. Ai iyayen da da yara sun zo suna hayaniya, magana yara ce, me zaka samu cikin magana yara? Saboda yaro yanzu nan zaka tafi raba shi, taya masa faɗa da abokinsa, sai ya ba da kai. An jima nan kuma za ga ya kamo hannunsa, abokina, kai ka je ka yi kumfan baki a kansa, shi kuma abokinsa ne. Ko yanzu ya samu abu ma ya ƙi baka, ya tafi kaiwa abokin. Haka ba a shiga maganar yaro irin wannan. Shi yasa Bahaushe yana da wata formula: ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. Duk yaron da iyaye suka fi zaƙewa wajen tare masa faɗa, nuna masa gata, to in ba wasa ba wannan gatan shi zai lalata shi. Mafi yawan mutanen da kaga sun zama wasu a rayuwa, an bar su sun gogu da duniya, ba a sangarta su da gata na ba gaira ba dalili irin na iyayen yanzu ba. Wanda galibin iyayen yanzu abin da ke lalata musu yaya shine mai wannan gatan na sangarta, gatan sangarta, gatan da ba za a yi wa ɗa faɗa ba, gatan da za a yi wa ɗanka faɗa ka ce ba a san ka, an tsane ka, gatan da ɗan uwanka wanda kuka fito ciki ɗaya in yi wa ɗanka abu sai ka ce ne maka hasada, saboda lalacewa. Ɗan uwanka ciki ɗaya zai wa ɗanka hasada? Ka nuna wa ɗan ƴan uwanka ba sa son sa, to kuma in ka mutu ka bar shi da su, ka bar rigima. Su za su kula da shi, to kuma tun kana da rai ka nuna maƙiyansa ne, kuma ya fahimci wannan. Wannan ba gata ba ne, wanda shine iyayen yanzu galibi suke wa ƴaƴansu. Kaga wai mutum yana gulmar ɗan uwansa da ɗansa. Kai wani saboda lalacewa ma sai ya gulman ubansa fa da ɗansa. Wannan ina irin lalacewa ce dan Allah. Ko mace tana gulman uban ƴaƴanta da ƴaƴan, baban ku yayi min kaza, yayi min kaza. To me amfani wannan? Da kika gaya musu sai me? Me za su yi? Lalata su kika yi. Ke kin yi tsammanin taki uwar da taki uban ba su taɓa faɗa ba ne, amma ta taɓa gaya miki? Saboda duk yadda yaro ya shiga duniyar manya lalacewa yake yi. Hankalinsa bai kai ya shiga wannan faɗan ba, tunaninsa bai kai wannan ya fahimci wannan zancen ba. Shi yasa duk wani mai shekaru ba zai iya gaya maka ya san lokacin da babansa da babarsa suka yi faɗa ba, kuma sun yi faɗan, amma ɓoyewa suke iyayen da ba a sani. Kai ba wai faɗan uwa da uba ba, kishiya da kishiya a da ba a sanin faɗan su, ba sa yadda a sani. Saboda me? Saboda ba sa son su lalata tarbiyyar ƴaƴansu, ba sa son ƴaƴansu su san irin waɗannan rikita-rikitan na rayuwa. In sun bar su ma lokacin su zai yi, su ma za su yi nasu, ba sai an sa su na wani ba. To da haka yana daga cikin abin da yake lalata aure in an zo da agola gida, ire-iren waɗannan abubuwa da aka sauka daga ka'ida. To amma bari ku ga agola ne a gidan Annabi. Manzo Allah bai zura masa ido yana ba daidai ba ya ƙyale shi saboda tsoron uwarsa, a'a. Umar dan Ummu Salama dan Abu Salama ya ce kuntu gulaman fi hajri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance yaro a gidan Annabi, ina agolanci. Wa kanat yadi tadishu fi sahafati, wata rana sai aka zuba masa abinci, to irin cin abincin nan na yara, ya ci gabansa, ya ci tsakiyar kwano, ya ci gaban waninsa, ai ta haka. Faqala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce da shi, ya gulam, ya kai yaro ƙarami, sammillaha, kace bismillah, wa kul bi yaminika, ka ci da hannun dama, wa kul mimma yalika, ka ci gabanka. Ashe kenan cin abinci da hannun dama, cin gabanka, an gane ko? Yin bismillah, wannan dina daga cikin koyarwa addinin musulunci.
Yace fa ma zalat tilka di'imati, a wata ruwaya du'umati ba'du, ban gushe ba tun daga wannan ranar da Annabi ya gaya mun wannan ladubba na cin abinci, haka salon cin abinci na yake har yanzu, har lokacin da yake bada labari. Yace ko yanzu zan ci abinci ina yin bismillah, ina cin gabana, an gane ko, kuma ina ci da hannun dama. To kaga a ina kenan musulmi suka samu cin abinci da hannun hagu?
Sunna.
Cin abinci da hannun hagu? Daga wajen arna suka koyo. Ko shayi zaka sha, ka ci biredin da hannun dama sai ka aje, sai ka ɗau kofin shayin sai ka sha. Ko koko da ƙosai ne, ka ɗau ƙosan da hannun dama ka sa baki, sai kuma ka sa ludayi ka ɗebo kokon sai ka sha. Ba wata hujja da za ta sa wai kana sa hannun dama da hagu kana cin abinci. Wannan ba addinin musulunci ba ne, ɗabi'un kafirai ne. Ni na rasa ma yadda ake wai mutum ya iya cin abinci da hannun hagu. Na yi ta gwada ga zai yiwu, ya zai yiwu. Amma sai ka ga wasu wai abin mamaki, wai haka suke yi. Ni in haka zai hannun na kamar an murɗe ma. Da haka sau da dama za ka je hotel ko restaurant a kawo maka abinci, da a kawo maka tarkacen cokula, yin tarkace musu kayansu. Ɗauka ya ɗayan ci, shikenan. Ta ɗan Maraya Jos, Allah ya ji kansa da rahama. Ya ce an je taro an kawo masa cokali guda biyu kaza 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 tun yana yaro. Sai ya tuna da nasihar da mahaifiyarsa ta yi masa. Ya ce shi abin da ya saba ya wanke 10 ya tsoma 5, domin uwarsa ta ce masa ubansa bai gaji wannan abin ba. To kaga duk wanda yake yi shi ma ubansa bai gada ba, in dai musulmi ne. Rana tsaka ya zo ya hawa abin. To kuma za mu ji illar cin abinci da hannun hagun kamar yadda a sharhi malamai za su yi mana bayani, kamar yadda hadisai da yawa suka yi bayani. Imam Nawawi ya ce Na'am, Ibn Hajar yake cewa qauluhu kuntu gulaman, da Umar dan Abu Salama ya ce na kasance yaro, yana nufin ai dunal bulugi, lokacin bai balaga ba. Da yawan sahabbai za ku ji Annabi ya ce da su ya gulam, ya gulam. To duk wanda kaji an ce da shi ya gulam, asali wanda bai balaga ba. Kamar a hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi ya ce ya gulam inni uallimuka kalimat ihfazillah yahfazka. Saboda me? Saboda Abdullahi dan Abbas har Annabi ya bar duniya bai balaga ba, yana yaro ƙarami, shekararsa 13 Annabi ya rasu. To shi ma wannan Umar dan Abu Salama yana yaro ƙarami, shi yasa Annabi ya ce da shi ya gulam. Shine Ibn Hajar ya ce yuqalu lis-sabi min hini yulad ila ay yablugha al-hulma gulamun. A larabci yaro tun daga haihuwarsa har ya balaga duk ana kiransa da yaro, gulam, gulam, gulam. To amma akwai inda Larabawa suke cewa babban mutum gulam. To ko mu a Hausar zamani ba ana cewa babban yaro ba? Ai da kaji an ce babban yaro ya nuna ba ƙarami ba ne ba, ba wanda bai balaga ba ne. Yawa ita yarintar wani lokaci suna ne na gayu, a ce masa wani yaro kaza, to suna ne na gayu. To su ma Laraba suna da irin wannan. Akwai mutumin da zaka ga ya balaga, amma kuma duk da haka suna kiransa gulam. To su suna nufin jarumi, barde, sadauki. An gane ko? Kamar Safwan ibn Assal. Safwan ibn Assal shine wanda aka yi masa sharrin cewa yayi zina wal iyazu billah da Nana Aisha, wanda munafikai suka yada. Wanda shi mutum ne wanda yake kwata-kwata ma baya sha'awar aure, shi haushin mata yake ji. Kun sa akwai irin mazan da haka kawai haushin mata yake ji, ya ƙi ya aure. Shine wasu malamai suka ce galibi ita duniya saboda rashin alkawarinta ta fi abin da baka so da shi aka fi jarrabarka. Kaga shi kwata-kwata ma matan ba a gabansa suke ba, amma kuma sai aka yi masa sharri. To shine shi Safwan ibn Assal, kun san cikin waɗanda suka yaɗa maganar akwai Hassan ibn Sabit, Allah ya ƙara masa yadda. Wata rana Safwanu ya taɓa ritsa Hassanu a wani lungu a Madina. Bayan fa ayoyi sun sauka, Allah ya ƙaryata maganar, shi kansa Hassanun ma an masa bulalar ƙazafi, bulala 80. To amma shi Safwanu bai manta ba, abin yana ransa. Wata rana kawai sai Safwanu ya biyo wani lungu, Hassanu ma ya biyo wani lungu, kuma lungun close bai baya bullewa. An yi kicibis mugun gamo kenan. To shine Safwanu ya zara takobi, ya raraki Hassanu a guje. Shine yake masa habaici a cikin waƙa, ya ce talaqqa bi haddi sayfi minni fa innani gulamun idza hujitu lastu binashidi.
Yace talaqqa bi haddi saifi, karɓi kaifin takobi daga wajena. Fa innani, domin ni da kake gani na, gulamun, ba za ka ce yaro ba, yaro ai masa sharrin cewa yayi zina. Gulamun, ni barde ne, jarumi ne, sadauki. Iza hujitu, in aka yi mun zambo ko sharri, ina ramawa ne da kwanji, lastu binashidin, ba da waƙar baki ba. Habaici yake wa Hassanu, domin shi Hassanu mawaki ne, shi bai da ƙarfin kwanji, in faɗa ya haɗa ku dai ka sha baiti. Amma ya ce ni ba da baiti nake rama faɗa ba, dan ka sani ni yanzu kawai dantse zaka ji. To shine sai ya ce gulamun idza hujitu lastu binashidi. Amma in ba haka ba, asali kalmar gulam tana nufin yaro ƙarami wanda bai balaga ba. Haka Qur'ani ya faɗa, qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. وقد ذكر ابن عبد البر أنه ولد في السنة الثانية من الهجرة. ابن عبد البر النمري a cikin al-Isti'ab fi ma'rifati al-ashab ya ce shi wannan Umar ibn Abi Salama an haife shi ne a shekara ta biyu bayan hijira. Mana sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka ya koma Madina da shekara 2 sannan aka haife shi. To kaga yaro ne kenan, Annabi ya rasu ya bashi yana dan shekara 8. To sannan min al-hijrati ila al-madinati bi ardi al-habasha wa tabi'ahu ghayru wahidin. Da yawa daga cikin malaman tarihi haka suka faɗa game da shekarun shi Umar ibn Abi Salama. To amma duk da haka At-Tihami ya ce wa fihi nazarun, wannan magana gaskiya ba haka bace. Yace bali sawabu, abin da yafi zama daidai, annahu wulida qabla zalika, an haife shi kafin hijira. Faqad sahha fi hadisi Abdullah ibn Zubair, domin ya inganta hadisin Abdullah dan Zubair, annahu qala, Ibn Zubair ya ce kuntu ana wa Umar ibn Abi Salama ma'an niswati yawm al-Khandaq. Ibn Zubair ya ce ni da Umar dan Abu Salama mun kasance tare da mata a lokacin da aka yi yaƙin Khandaq. Yakin Khandaq shine yaƙin Ahzab, an yi shi ne hijira tana da shekara 4. Yace a wannan lokacin ni da Umar dan Abu Salama muna cikin ayarin mata. Wa kana akbara minni bi sanataini. Ibn Zubair ya ce kuma ya girme ni da shekara 2, shi Umar ibn Abi Salama. To shi kuma Ibn Zubair an haife shi ne a shekara ta 1 da hijira Annabi. Ibn Zubair shine yaron farko da aka haifa bayan Annabi ya hijira ya koma Madina. Shine farkon yaron da mutanen Makka suka haifa a Madina, Ibn Zubair. Nana Asma'u ta haife shi a Hudaybiya, wata unguwa ce a gefen garin Madina. To su mutanen Yahudawa suna da tsafi da suka gada iyaye da kakanni. Yahudawa in suna faɗa da mutane suna iya musu tsafi gaba ɗaya matansu su daina haihuwa. To lokacin da Annabi zai hijira ya koma Madina, Yahudawa sun yi wa Annabi da sahabbai irin wannan tsafin, cewa ku ƙyale su, ba dai za su shigo Madina ba, duk wanda ya taka ya shigo Madina in mace ce ba za ta sake haihuwa ba. Da haka sai dai su ƙare a Madina amma ba za su haihu ba. To shine da aka zo Madina ba daɗewa Asma'u ta haihu, aka haifi Abdullahi dan Zubair, aka kawo Annabi labarin cewa an haihu. Sai Annabi ya ce ku ɗauke shi ku zagaya da shi garin Madina dan a nuna wa Yahudawa Allah ya karya tsafin su. To shi Ibn Zubair ya ce Umar ɗan Abi Salama ya girme ni da shekara 2. To shi kuma Ibn Zubair ɗin a shekara ta 1 aka haife shi. Kaga kenan zai zama shi kuma Umar ibn Abi Salama kafin hijira da shekara 2 aka haife shi. Da haka lokacin da aka yi yaƙin Khandaq yana ɗan shekara 6 kenan, ba shekara 4 ba. To sannan da ya ce kuntu gulaman fi hajari, kalmar hajar ɗin nan a larabci a iya cewa hajar, a iya cewa hijir. Hijir gida, an gane ko? Hajar kula. Mana wa kuntu gulaman fi hajri rasulillah, na kasance yaro ƙarami cikin kulawar Annabi, ko fi hijirar rasulillah, a gidan Annabi. To al'ada duk mutumin da yake gidanka yana ƙarƙashin me? Kulawarka. Da haka akwai ruwayar da ta zo da hajar, akwai ruwayar da ta zo da hijir. To sannan da ya ce wa kanat yadi ta'ishu fi sahafa, hannuna yana ta kai kawo a cikin kwanan abinci, ma'ana ina cinkuli can, in cakuli can, in tsunguli can, irin da yadda yara suke cin abinci. Yace to na kasance ina haka. Yace ya'ani indal akal, yana nufin a wajen cin abinci. Da haka kalmar tadishi suka ce wa huwa bidda'il muhmala wa shinul mu'jama bi wazani tadiru, ay tataharraku fatamilu ila nawahil qas'a wala taktasiru ala mawdi'in wahid.
Qala Hudibi, al-Imam Hudibi Husain ibn Muhammad ibn Abdullah Hudibi, mai sharhin Mishkatul Masabihi, wanda ya rasu hijira tana da shekara 743, ya ce wal aslu, asalin kalmar tadishu daga adishu bi yadayya ne. Fa asnada daisha ila yadihi mubalagatan, ya jinginawa daishu din zuwa ga hannunsa, ko ya jinginawa hannunsa daishu, ma'ana kai kawo. Shi hannu ba shi yake kai kawo ba, kai kawo ake da shi. Amma sai ce hannuna yana kai kawo, a madadin ina kai kawo da hannuna, yayi isnadun fi'lu daishi zuwa ga hannunsa. To sannan manzo Allah ya ce da shi ya gulam sammillah, ya kai yaro ka ambaci Allah. Imam an-Nawawi ya ce ajma'al ulama'u ala istihbab at-tasmiyati ala ta'ami fi awwali. Malaman musulunci duka sun yi ijma'i kan cewa yin bismillah a farkon cin abinci mustahabbi ne. Wa fi naqli al-ijma'i ala al-istihbab nazar. To amma At-Tihami ya ce cewa ijma'i ne mustahabbancin, wasu malamai sun ce a'a. To akwai malaman da suke ganin ma yin bismillah a farkon cin abinci wajibi ne, tunda annabi yayi umarni da shi. Da haka al'amru huna yaqtadi al-wujub a wajen su. To sannan al-Imam al-Buwaiti Yusuf ibn Yahya ibn Yaqub Abu Yaqub al-Misri, ɗaya ne daga cikin almajiran Imam Shafi. An ce duk almajiran Imam Shafi babu wanda ya kai shi daraja da girma ta fuskar ilimi. Sunansa Yusuf ibn Yahya Abu Yaqub al-Misri, ana yi masa laƙabi da al-Buwaiti, Imam al-Buwaiti. Ya rasu hijira tana da shekara 231. Ya faɗa a cikin littafinsa Mukhtasar, ya ce annal akla min ra'si saridi wat ta'risi ala tariqi wal qirani fi tamri wa ghairi zalika mimma warada al-amru bi diddihi haram. Haƙiƙa cin abinci daga tsakiyar kwano, ko kana kyakkewayawa, ko kana tafiya kana ci a tsaye, ko ka rinka haɗa abu guda biyu wanda yake a ware a lokacin cin abinci, to duk wannan haramun ne. An gane ko? Kun ga dabino ai ƙwaya ƙwaya ne. To shari'ar musulunci bata yadda in zaka ci abinci ka rinka, in zaka ci dabino ka rinka sa ƙwallo biyu a baki ba, domin alama ce ta zulama da yunwa da haɗama. Musulunci baya son wannan, yana cin karo da ladabi, musamman ma in tare da wani kuke ci, to shi kuma wannan alamar mugunta ce. Bibbi bibbiyu. Da gari ya waye, an gama cin abinci, an yi komai, an kintsa mota ta gyaru, an kama tafiya. Sai da aka zo tasha aka sauke su, sai suka ce mu nemi yafiyar wannan bayaraban, kila bai san abin da muka yi masa ba cikin dare. To shine suka zo suka ce masa kai haƙuri, jiya faɗan waken nan mu bibbi muke ci. Sai ce a ni na ɗauka dambu ne. Ma'ana shi kaga sai ya tattara ya matse yake gani. Ya ɗauka amala ne kai zai ya ɗauka amala ne, shi sai ya dunkule ya dunkule yake danna. To da haka dai irin wannan haramun ne, ba kyau, domin a cikinsa akwai zalunci. To sannan Imamu al-Baydawi, Imam al-Baydawi shine Abdullahi Ibn Umar al-Baydawi ash-Shafi'i, yana daga cikin malaman sunna, faqihi, muhaddisi, usuli, mufassiri. Akwai tafsirul Baydawi ko? Ya rasu hijira tana da shekara 685. Yake faɗa a cikin littafinsa mai suna Al-Minhaj, ya ce mandubi ne, abu ne abin so, saboda annabi ya ce kul mimma yalika, ka ci gabanka. Da ka cin gaban wani in abinci iri ɗaya ne to haramun ne. An gane ko? Malamai suka ce sai dai in abincin daban-daban ne, nan nama ne, nan kuma tuwo ne. To kaga kai in aka yi rashin sa'a babu nama a gabanka, ba a ce kowa ya ci gabansa, a sai ka ci har gaban wani. Abin da zai kai ka gaban wani shine cin nama. Kuma an ce waɗansu ne suka je, wani ne ya je bikon matarsa, matarsa ce ta yaji. To gidan biko kuma sai aka yi masa, sai aka kawo abinci, shi da abokinsa suka je bikon. To kuma rashin sa'a nama duk a gaban abokin yake, kuma ga surikinsu uban mata yana zaune, kaga da kunya ce dan zubo min naman nan. To amma da yake mai wayo ne sai ya ce baba in gaya maka, Wallahi yadda yarinyar nan take juya ni kamar yadda na juya kwanan nan. Sai dawo da nama gabansa. Kaga da ya san cewa ma ba laifi ba ne dan ka mika hannu gaban wani, in dai abincin ba iri ɗaya ba ne, kaga ba matsala. Tajuddin Subki, Abdul Wahhab Ibn Taqiyuddin Subki, shi ma dan mazhabar Shafi'iyya ne. An haife shi a garin Kahira, ya rasu hijira tana shekara 771. Ya faɗa a cikin littafin sharhi da yawa Mishkatul Masabihi ta Tabrizi, ya ce bi anna Shafi'iyya nassa fi ghairi mawdi'in ala anna man akala mimma la yalihi aliman bin nahyi kana asiyan asiman. Imam Shafi'i ya faɗa ba sau ɗaya ba, a waje sama da guda na maganganunsa da ya akan wannan hadisin, cewa duk mutumin da ya ci ba gabansa ba yana sane cewa annabi ya hana, to ya aikata sako kuma ya aikata zunubi. To sannan Imam Tahani yake cewa wa yadullu ala wujubil akli bil yamini wurudul wa'id fil akli bis shimal. Na daga abin da yake daɗa tabbatar da cewa cin abinci da hannun dama wajibi ne, saboda azaba da narko da suka zo cikin hadisi ingantacce ga wanda yake cin abinci da hannun hagu. Ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Salama ibn al-Akwa, Allah ya kara masa yadda, ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan ya'kulu bi shimali. Annabi ya taba ganin wani mutum yana cin abinci da hannun hagu. Fa qala, sai annabi ya ce da shi: "Kul bi yaminik, ci da hannun dama." Qala, sai ya ce: "La astati'u, bazan iya ba." Qala, sai annabi ya fusata ya ce da shi: "Lastada'ata, kada Allah ya saka iya." To tunda manzo Allah ya fusata ya gaya masa haka, fama rafa'aha ila fihi ba'du, take hannun ya motse, ya tsotse, ya shanye, bai sake daga hannun ya kai shi bakinsa ba, hannunsa ya lalace saboda manzo Allah ya masa mummunan addu'a sakamakon yana cin abinci da me? Hannun hagu. Da haka wannan yana nuna cin abinci da hannun hagu ba daidai ba ne. Imam Tabarani ya fitar daga hadisin Subai al-Aslamiyya, daga hadisin Uqba dan Amir, Allah ya kara musu yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Subai'at al-Aslamiyya tana cin abinci da hagu. Fa qala, sai annabi ya ce da ita: "Akhazaha da'u Gazza." Wata mata ce a zamanin annabi da girmanta, amma annabi ya ga tana cin abinci da hannun hagu. Sai annabi ya ce cutar Gazza za ta kama ta. Cutar Gazza za ta kama ta, ma'ana kamar baki yayi mata. Fakala, sai aka ce da annabi: "Inna biha qurha, ai ciwo ne da ita a dama, shi yasa take ci da hagu." An gane ko? Sai annabi ya ce qala wa in, ya ce ko tana da ciwon, ko tana da ciwon. Bayan annabi ya bar duniya da dadewa, ita kuma tana nan. Famarrat bi Gazza, wata rana ko sai tafiya ta kama ta, ta bar Madina ta tafi Falastino, ta wuce ta garin Gazza din. To kuma sai cutar ta kama ta. Shi Gazza din wani gari ne da annoba tana yawan faruwa a garin. Da aka fa asabaha da'un, da ta je wucewa ta garin kwa cutar garin annoba ta kama ta, famata, ita ce ta ajalinta. To kaga wannan ya nuna sanadiyar da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata wannan baki, cin abinci da hannun me? Hagu. To kaga ya nuna cin abinci da hannun hagu bai da kyau. Muhammad ibn Rabi'il Jizi a cikin littafinsa Musnadus Sahaba allazina nazalu Misra ya tara hadisan sahabban da suka taɓa zuwa ƙasar Misra. A ciki ya kawo hadisi da sanadi mai kyau. An gane ko? Yace haƙiƙa ya tabbata cin hadisi anil akli bishimali, game da hani cin abinci da hannun hagu, wa annahu min amali shaytan, cewa aikin shaytan ne. Min hadisi Ibn Umar, daga hadisin Abdullahi dan Umar. Wa min hadisi Jabir inda Muslimin wa inda Ahmad bi sanadin hasan min hadisi Aisha rafa'atuhu. Haka nan ya zo a wajen Imam Ahmad da Imam Muslim daga hadisin Aisha da Jabir, Allah ya kara musu yadda, da sanadi mai kyau. Aisha ta ce Annabi ya ce: "Man akala bi shimalihi akala ma'ahu shaytan." Duk mai cin abinci da hagu to ya sani tare da shaytan suke ci. To akwai maganganu da yawa da yawa na malamai masu fa'ida na ilimi dangane da wannan hadisi. Mu dai sani cewa yana daga cikin ladabin musulunci, idan zaka ci abinci kai bismillah, ko abin sha zaka sha ka sha da bismillah. To sannan za mu zo mu ji cin abinci a tsaye ko a zaune Shan ruwa a tsaye ko a zaune ko a tafe, insha Allah za mu ji a darasinmu na gaba. To sannan kuma mutum ya ci gabansa, an gane ko? Amma da sharaɗi ga abincin da yake nau'i guda, banda abincin da yake nau'i daban-daban. Idan abinci nau'insa daban-daban ne, ya bambanta, wani nau'in yana gabanka, wani yana gaban waninka, to za ka iya miƙa hannu ka ɗauki wancan nau'in da yake gaban ɗan uwanka wanda babu irinsa a gabanka. To sannan kuma kada ka rinƙa kekkewayawa wajen cin abinci. Malamai suka ce ko da kai kaɗai za ka ci, domin hakan yana sa abincin ya lalace. In dai za ka tsakuri abinci ta nan, ka tsakure shi ta nan, ka tsakure shi ta nan, za ka lalata shi. Ko da naka ne kai kaɗai, zai iya yiwa ya fi ƙarfinka ka rage, wani ya zo yana buƙata, amma ganin an wa abincin wannan cakule-cakulen ba zai iya ci ba. To kaga ka jawo asara, ka yi wa ɗan uwanka mugunta, ƙarshe sai dai a zubar. Wannan dai da ire-iren su suna daga cikin laduba na musulunci da ya kamata a ce a matsayin mu na musulmi mu san su kuma mu kiyaye su. A gurguje zan tsalla hadisi na ƙarshe, wanda daga shi sai ƙarshen babi, sai ya zama mun kwana a babi. Amma sauran fa'idojin na ilimi za mu basu a haka game da wancan hadisi. Hadisi mai lamba ta 1314, hadisu Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Kala ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ikhtinafil asqiyati. Annabi ya hana a duma baki a bakin jarka ko gora in za a sha ruwa. Kawai ka kama jarka kwat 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 ka sa baki, annabi ya hana. Sai dai ka tittila a kofi ka sha. An gane ko? Saboda dalilai masu yawa. Daga cikin dalilan, za ka sa wasu su kyankyami ruwa, ba za su sha ba. Sannan kai kuma za ka cutar da kanka. Duk da Bahaushe yana da karin magana da yake cewa wai ƙazantar gora wai a ciki ake shanyewa, amma dai ba daidai ba ne wannan. Kuma za mu ji abin da ya sa manzo Allah ya hana wannan, wani ne ya taɓa shan ruwa da maciji bai sani ba. Ɗan ƙaramin maciji ya shiga gorar, kawai ya zo ya danna baki, bai yi aune ba, kawai sai jiya ya shige masa ciki kul. To ka tambayi masu irin wannan al'ada, haɗari nawa suka gamu da shi? Ba adadi. Ka sha ƙazanta, ka sha cuta, ka yi kaza, sai a ƙarshen gorar sai ka gani kuma mutum ya zo da ba gaira ba dalili, ka riga ka gama shanya kuma fa. To sannan malamai suka ce gorar da ake nufi irin gorar da ba a ganin cikin ta galibi, ba irin gora ta ruwan zamani na yanzu ba wanda ita tas take ana kallon cikin ta. Gora irin ta mutanen da, ko gora wacce take ba a ganin cikin ta, ko irin abin nan ɗin nan, me yake da suna, butan nan ta Fulani, jallo ko da sauransu. To irin wannan duk ba a so mutum ya kafa baki kawai ya sha. Da haka manzo Allah ya hana an ikhtinafil asqiyati, duma baki a bakin gora, ya'ani an tuksara afwahaha fa yushraba minha, yana nufin kawai da ka buɗe ka danna kai ka sha. A'a, annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam. Hafiz Ibn Hajar ya ce al muradu bi kasriha saniyaha la kasraha haqiqatan, duma baki akan ta ba wai karya bakin ba. To sannan a wata ruwayar a wajen Imam Ahmad daga Abin Nadr daga Ibn Abi Zi'ibin bi hasbi lafzi ya'ani, babu kalmar ya'ani an tuksara afwahaha fa yushraba minha, akwai ruwayar da babu wannan ya'anin. A wata ruwayar har ila yau qala Abdullahi ibn al-Mubarak, Abdullahi dan Mubarak ya faɗa da shi da Ma'mar ibn Rashid, ya ce huwa ashurbu min afwahiha, abin nufi a sha daga bakin gora ko jarka kai tsaye shi ake nufi. Ya zo a cikin Sahih Muslim daga hanyar Ibn Wahab daga Yunus da lafazin ikhtinasul asqiyati ay yushraba min afwahiha. Abinda ake nufi da ikhtinasul asqiyati shine shan ruwa daga bakin gora kai tsaye. Imam Tahami ya ce wa hadha ashbahu, wannan maganar tafi daidai kuma wannan ruwaya tafi fito da abin fili. Wa huwa an tufassara al-ikhtinas la annahu shakkun min ar-rawi. To sannan Imam al-Khattabi ya ce anna tafsir al-ikhtinas min kalam az-Zuhri, da ya ce wa huwa ya'ani an tuksara afwahaha fa tushraba minha, wannan ba magana annabi bace, ba maganar mai ruwaya bace ma Abu Sa'id al-Khudri, a'a maganar ɗaya daga cikin marwaita ne, shine Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, dan fassara kalmar ikhtinas. Da haka lafazi ne mudraji. Idan aka ce lafazi mudraji, Sahabi ya faɗi hadisi, to a cikin hadisin akwai wata kalma mai wuya, sai ya fassara ta da kansa. Ko tabi'i ya faɗi hadisi, a cikin hadisin akwai wata kalma baƙuwa mai wuya wacce ake buƙatar fassararta, sai ya fassara. To wannan fassarar ba maganar annabi bace, fassara ce ta maruwaici. Ba ilimin hadisi wannan shi ake kira da idraji. Shine Baiquni ya ce wal mudrajatu fil hadisi ma atat min ba'di alfazi rawati tasalat. Wal mudrajatu fil hadisi, abin da ake kira da lafazi mudraji a hadisi, ma atat min ba'di alfazi rawat, shine abin da ya zo na shashin wasu lafuzza na marwaita, ittasalat, da suka haɗu da hadisin. Wanda bai da ilimi sai ya ɗauka ma shi ma maganar annabin ce. Domin yanzu idan ka zo fassara wannan, qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an iktinasil asqiyati, Abu Sa'id al-Khudri ya ce annabi ya hana dadimar bakin gora a sha ruwa daga gare shi, sai ce ya'ani an tuksara afwaha. To sai ka ɗauka ya'ani an tuksara afwaha din, afwahuha fa yushraba minha, ita ma magana Abu Sa'id al-Khudri ce, alhalin ba haka ba ne ba, idraji ne daga Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, kamar yadda Imam al-Khattabi ya faɗa. Ya zo a cikin Musnad na Abi Bakar ibn Abi Shayba daga Yazid dan Harun ibn Abi Zi'ibin, a farkon hadisin ya ce shariba rajulun, abin da ya faru manzo Allah ya hana yin hakan, wani mutum ne ya taba shan abin sha min siqa'in, kai tsaye daga bakin gora, fansaba fi badanihi jinnan, sai jinjirin macijiya ya shige masa ciki. To shine da aka zo aka gaya wa annabi, sai ya ce to daga yau kada wanda ya sake shan ruwa daga bakin gora ko buta. Za ku ga har buta alwala fa dukun dukun ɗin nan da zaka ga ba kula ake da ita ba, wai kuma an gama alwala sai a diddiki ruwa daga buta alwala. Wannan kuskure ne, ganganci ne, wai haihuwa da damuna ba daidai ba ne ba. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantar ta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa